TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. Yau da mun kawo muku wani ɗan takaitaccen labari. Wannan yarinyar mai suna Ummira, wadda take lokaci ko kuma in ce take zamani. Manya da mutane suna supportar da duk wanda yake wannan kallon fina-finai na Kannywood, ana jin daɗin ta, kamar fim ɗin Farin Wata da ta fito. Kowa jama'a yana yayinta, amma kuma ta samu tsegumi a wajen jama'a. To amma kun san menene? Hasada ce. Kun san duk wanda ɗaukakarsa ta zo, dole zai za a yi mai hasada. Akan Zango an faɗa abubuwa iri-iri. To Zango ya faɗi wata magana. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan, za mu nuna muku abin da Zango ya ce akan yarinyar nan. Ana ta magana akan cewa ya lalata ta ko kuma ya kata fim na Kannywood ta kankanta. A'a, ba haka ba ne ba. Shi dai bai faɗa haka ba, amma dai mutane da jama'a da yawa da manya suna ta challenge akai, har samu wasu malamai ma suna ta magana akan yarinyar nan. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu sa muku muryar malaman da suke ta cece kuce a kanta. Kun ga domin cewa masoya supporter ta, yarinya ɗaukaka ta zo mata.
Ba zama nake ba, na shiga harkar kowa.
Tunda a yanzu in kun duba kun ga
Ta kaina nake kullum. In gari ya waye, ya rufe Allah zai rufan asiri. Ni shine damuwata. Amma saboda ɗorawa kai masifa, ku ne masu diddiƙan bin bishiya da gindin inuwa da gindin
yawa ana ta magana akan cewa wannan yarinyar ta kankanta, a'a, bai kamata a sata a Kannywood ba. To amma ku je ku bibi shekarunta, za ku ji, ko kuma in kun biyo mu a hankali za mu gaya muku shekarunta wanda ta cancanta a sata a cikin Kannywood, tunda yanzu komai da zamani ake amfani. Ya za a inda ɗauko tsofaffi ana sa su a harkar Kannywood? Ai ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Amma yanzu kai kanka mai kallo kana so ka inda ganin sababbin mutane kala-kala. Yanzu mun kawo muku wani ɗan ƙaramin bidiyon ta wanda za ku ga tana ɗan rayuwarta ne da ita da wani bawan Allah wanda ba zan iya kama sunansa ba saboda ba zan gaya muku ba. A hankali a hankali, idan dai kuna bibiyan mu, za mu ta kawo muku shirye-shiryen mu a hankali. Idan dai kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Amma na san masoya za su so su ji Ummi Rap wannan wata waƙa suke yi. Kun ga wata can tana ɗago hannu, ita ma na so idan dai kun kalli fuska za ku gana ko wace ce. Ga wani shi ma yana cikin wannan bidiyo da muka samu muku na Ummi Rap. Wani ɗan takaitaccen labari ne. To yanzu bari an gaya muku abin da Zango yake so ya ce akan wannan yarinyar Ummi Rap da ake ta mai challenging a kansa. Bai kamata ba, bai kamata inda ɗora mai wani abubuwan da ba shi ya ba. Mu mutane muna saurin zargin abin da bai shafe mu ba, abin da bai shiga harkokin mu ba. A hankali a hankali za mu kawo muku shirye-shirye. Idan dai kun biyo mu, za mu gaya muku menene abin da Zango ya fi challenging a kai akan maganar da aka gaya mai. Idan dai kun biyo mu wannan bidiyo namu.